Ka ce ta tashi ba?
Ta tashi. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, yalla bai, sai yanzu ka samu damar dawowa.
Wallahi kuwa. Yaya jikin naki?
Jiki alhamdulillah. Likita ya ce zaka kawo min abinci.
Malama, ba lafiyar ki muka zo tambaya ba. Wai an ciki na da ciki da gaske ne?
A'a, Aisha ba haka ake ba. Ki bari abu abu a hankali a fahimci juna da Allah.
Kai, an ƙi abu a hankali a fahimci juna. An ƙi abu a hankali a fahimci juna. Ke, ki gaya min tsakaninki da Allah, wannan cikin na jikinki waye miki shi?
Umma kenan. Kina nufin ke ma baki sani ba? Dan dangi ne fa.
A'a, kinga, me sunanki ma? Na kan baki fahimci tambayar da suke miki ba ne. Abin da suke so su tambaya a nan shine cikin da ke jikinki da likita ya ce kina da shi. Shin na wani ne ko na wani? Shine suke so su sani.
Kai, Umar, yanzu kana nufin baka sanar da su ba? Waye zai min ciki in ba kai ba?
Aisha! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha!
Kai jama'a, kai jama'a. Tun da na taso, tun ina ƙarami na taso, wallahi, wallahi, ban taɓa fasikanci ba. Da a ce na fasikanci, sai in ce ma ni ya biyo. To Allah ya tsare da haka. Ban san inda ka samu abu.
Abba, ban yi tsammanin idan zan rasa shaidar kowa zan rasa shaidar ka ba. Abba, ban taɓa aikata zina ba.
Ka rufe min baki. Rufe mana baki. Ai wallahi ba dan Allah ya sa ina tunawo wani abu ba. Kuma kai kaɗai ne idan ba da tsine maka zan yi ma. Tsine maka zan. Ƙarya aka yi maka? A gabana aka ce likita ta ce ya riƙe, ta ce likita ya ce za ka kai mata abinci. Ko ƙarya aka yi? Sannan kuma ta zo ta ce wannan ciki naka ne da aka tambaye ta. Shi ɗin ma duk ƙarya ne? Ta zo har da tana gaya min cewa wai wannan cikin wai ai jininmu ne, zuri'anmu ce.
Umma, wallahi yarinyar nan ƙarya take mu. Wallahi azim yarinyar nan ban taɓa ganin ta babban da yau da na haɗu da ita na taimaka mata. Na rantse da girman Allah, Umma.
Kai kai kai. Ka tare tsare tsaye. Saboda me? Ina dalili? Haba kai. Ha? Sani ke?
Sannu. Hannu.
Sannan Aisha.
Umar, ka fita, ba na son ganin ka. Na ce ka fita, ba haka ba zan kashe kaina, ba na
A to fita, fita. Fita na ce.
Na ji, zan fita, zan fita.
Fita. Fita waje. Fita. Ya haƙuri. Ya fita, kin ji? Sannu. Sannu, kin ji?
Kinga, kinga. Ina.
Ya?
Ina Ga na zan bi shi mana tukun.
Ina za ka?
Kai je abin ai lalata a hanya.
A.
Ha? Ka ce na zan. Umar, magana zan maka yanzu. Ka saurare ni da kyau ka ji magana zan gaya maka. Magana ne na kai da namiji ne, ni namiji. Ba magana ba ne da mace a ciki ko kuma yara da sauransu. Ni uba nake a wajenka, ka dubi girman Allah. Umar, yaya aka yi irin wannan abin, ya aka yi haka? To bi ne ka gaya ba.
Abba, wallahi Allah Abba, tafiya kawai nake yi na ga yarinyar nan ba ta da lafiya. Na ɗauko ta na kawo ta asibiti domin in taimaka mata, amma ba wani abu a tsakanina da ita. Ban san ta ba.
Amma to.
Sorry for the interruption, yallaɓai. Matarka ta samu lafiyar da za mu iya sallamar ta yau. Don haka sai ka zo ka biya mu, ka sa hannu mu sallame ta. Sannan kuma za a yi mata booking saboda zuwa awon antenatal saboda lafiyar cikinta.
Kaga malam, wannan yarinya ba matata bace ba. Ka je can ku karata da ita, ni dai na kawo ta na taimaka mata, kai ta kawai ka je can ku karata da ita.
Kaga, amma dai kai ka kawo ta.
To ko ni na kawo ta fa, shikenan daga taimako? Babu yadda za a yi kana tafiya ga mutum ya shiga cikin masifa bai da lafiya ka taimaka masa sai ya zama matsala?
Ina zuwa. Ku bar wannan magana.
To Allah ya tambaye ka likita.
Baba.
Zan iya ganin ta?
Eh, bismillah, za ka iya ganin ta.
Tana iya magana?
Mu je.
Ai gashi da baka kawo min ba, na Allah sun kawo min. Ah, ashe ma da baba ka zo, sannu da zuwa.
Please stop this drama. I'm serious right now. Kin fahimce ni ko? Ya kamata kafin ki yi min komai, ya kamata ki tana cewa alkhairi ne miki. Ba sharri ba. Kawo kinan na yi domin in ceci ranki. Ke kuma na lura da cewa so kike ki kashe min aure na. Na sa ki a inuwa, bai kamata ki saka ni a rana ba. Dan girman Allah na roƙe ki. Ki bar abin da kike yi. Ki faɗa min su waye suka saka ki. Nawa suka baki ki ruguza min cikin gidana? Nawa aka baki? Ki gaya min, zan baki abin da ya fi abin da aka baki.
Ni wani zuban idan kana magana wallahi bani mamaki kake, Umar. Me laifi na dan na ceto ɗan daga sunan mara uba da kake ƙoƙarin ka sashi?
Oh my God. This girl is insane. Baki da hankali.
Kai, dakata Umar. Yarinya.
Na'am.
Ni ne nake tambayan ki. Ki duba girman Allah. Duk tambayar da nake ga mana gaskiya abin da ke faruwa.
Ina jin ka, baba.
Don Allah in tambaye ki. Yaushe ne kika san Umar?
Zai kai kimanin wata 6.
Kimanin wata 6 kuma kika ce shine muke ciki?
Eh, shi ya min. Kuma ya ce kada na gaya wa kowa. Shi ya kawo nan domin a zubar da cikin. Ya bani abin sha, bayan na sha sai na faɗi na suma. Dun ba dun ma Allah ya kawo matarsa nan ba da yanzu an zubar da cikin.
Baki da imani. Wallahi baki da imani. Ke dai tsinanniya ce. Allah ya tsine miki. Kuma kafin ki kashe min aure na, na rantsi da girman Allah sai na fara kashe ki a gurin nan, sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Yalla bai. Kai kai kai.
Abba, Abba, dan girman Allah wannan yarinyar tsinanniya ce.
Haba, haba Umar.
Abba, za ta sani a cikin masifa.
To ka To haɗa haɗa haɗa.
Wallahi Allah sai na kashe yarinyar nan.
Wai kai wani irin mutum ne kai? Na lura tun da safe kake so kai mana kisa a asibitin nan. Bara in nuna ma kai ba kowa ba ne.
Kai, nuna mun. Nuna mun. Ka nuna mun ni ba kowa ba. Ko kai ba kai ka nuna
Police.
Yallaɓai.
Na'am.
Duk na ji bayaninka na kuma gamsu. Sai dai maganar sulhu akan sharaɗi ɗaya ne. Idan wannan yaron ya yarda cewa cikin nan nasa nashi ne, kuma ya yarda zai kula min da 'yata har ta haihu, to na yarda kuma a yi a rubuce. Amma ba dai kuma ya a cinye mata ciki ganin asirinsa ya tono ranka ɗaya kuma ya kama ta da duka, ba zai yiwu ba. Kai ka san haka ba a ɗauko hanyar da za a yi sulhu. Kuma su tautumin duk da ya rubuta duka ƙarya ne ranka ɗaya. To ranka ɗaya bari ka ci. Wato na ji daɗi matuƙa gaya. Kuma na yi amfani da kamfanoni daban-daban, amma ban samu masu sauƙin farashi mai kyau irin naku ba. Kuma ga takin naku na da inganci. Kuma babban abin da ya fi bani sha'awa shine irin aukinsa. Sai dai kuma ban san yaya yanayin biyan kuɗin yake ba.
Na farko dai muna godiya da wannan yabo da kai wa kamfaninmu. Abu na biyu kuma shine zan baka wannan takardan. Yana ɗauke da account details na wannan kamfanin. So da haka ka riga ka san farashin da muke ba da takin, tunda harka ne ta gwamnati, ko ba haka ba? So za ka saka kuɗin na adadin kayan da kake so. Idan muka ga alert mu kuma sai mu baka invoice, ka tafi can warehouse ɗinmu sai a baka kayanka. Ko mota 10 kake so, za a ɗauka a mota a kai maka har inda kake so insha Allah.
Gaskiya na gode, na ji daɗi matuƙa gaya.
Babu damuwa.
To, bari in baka daga nan. Insha Allah sai ka ji saƙo.
To shikenan.
Na gode. Yawwa. To ranka ɗaya, ka ji dalilin da ya sa na tura 'yata. Ta tafi ta kai mashi cek. Shi ya bani account details ɗin kamfaninsu. Na je na biya, na ce to ta je ta kai mashi cek. A nan ya ganta, ka ji inda suka kulla ƙawancen. To sai ya riƙa biyo ta yana zuwa gida, na ɗauka abin arziki ne. Shi ya sa na sa masa ido.
A'a, zai zo lab lab wata rana ta ce za ta tafi makaranta. Ya tsuguna gabana ya ce min zai kai ta, ko ba a yi haka ba? Tun da suka tafi, ashe suna can suna shuka tsiye su. Wallahi ranka da ban ƙara jin ɗuriyar yaron nan ba sai da aka kira ni a asibiti. Aka ce in zo ka ta yi mata ciki. Ka ji wai bai san ni ba. Ƙarya yake ranka ne.
Umar, a statement ɗinka baka rubuta cewa kana da alaƙa da mahaifin yarinyar nan ba. Amma yanzu gashi ya nuna cewa tabbas akwai alaƙa tsakaninka da shi.
Eh to, maganin sani, ranka daɗe, na san shi. Amma ban san shi ba, ban san ƴarsa ba, ban taɓa wata alaƙa da shi ba banda ofis ɗina da ya zo muka yi tattauna akan business na taki da nake yi. Banda wannan ni ban san komai ba.
La ha'ilaha illa. Yalla bai. Ka ji sherin ɗan yau ko? Yanzu yaro da wannan shekarun na har za ka dubi ido na ka ce mai maka ƙarya?
Kai ka isan maka ƙarya? Ka isan ma ƙarya?
Ok. To, mu daman aikinmu maslaha ne, mu sulhunta al'umma. Idan kuma abubuwa sun ƙi, to da mukan tattara mutane mu kai su kotu.
Ya fi.
Amma Umar, tunda Allah ya sa kana da barista kuma da already ya riga ya cike dukkanin wasu sharuɗai na beli. Saboda haka na ga abin da ya fi sauƙi ne ku haɗu a kotu da kai da wannan bayan Allah. Zai fi sauƙi.
Ni ranka ya kai mana arziki ka dunkula mu. Tura mu kotu.
An gama.
Shi in yaron banza ne to zan nuna mashi ni kowaye.
Eh, kawai hakan ya fi za ku haɗu a kotu.
Shikenan yallaɓai. Nawa ne kuɗin belin?
A'a Umar, ai beli kyauta ne. Ai duk Najeriya gaba ɗaya duk wata police da za ka tarar a ba da beli ba a karɓa ko naira ɗaya. Duk wanda ya karɓi kuɗin mai beli to ya yi cuta ne. Eh, kyauta ne. Yawwa.
Umar, jima. Ya kamata mu ɗan yi wata magana kafin mu ƙarasa gida, saboda tana da muhimmanci. Kaga wannan hujjojin da ka bayar, wannan abun yana da sarƙaƙiya matuƙa. Saboda statement ɗin da ka bayar a cikin police station yana nuna alaƙar ka da Laila. Kamar yadda ka bayar da statement cewar kai ka ɗauke ta, ka ɗauke ta ka kai ta asibiti, ka buɗe fayil da sunanka. Ya kake tunanin za mu tunkari da wannan hujjojin da ka bayar a gaban kotu? Ni abin da nake gani shine, na sani a al'amura da yawa ba ka ɓoye min, bai kamata akan wannan ka ɓoye min ba. Ka faɗa min gaskiyar al'amarin yadda ya faru. Saboda muna da dabarunmu na lauyoyi da za mu iya amfani da su domin mu kare ka a gaban kotu. Idan baka faɗa min yanzu ba, za mu samu matsala a wannan shari'ar tamu.
To, barista, a matsayinka na lauya na wanda muka ɗauki tsawon lokaci muna tare da kai. Na tabbatar da cewa ban taɓa yi maka ƙarya ba, kuma dukkanin abin da na faɗa iya gaskiya ta na faɗa. Wallahi, wallahi ba ni na mata ciki ba. Kuma kamar yadda na faɗa maka, ni ban san wannan yarinyar ba, ban da ranar da na ganta na taimake ta na ɗauke ta na kai ta asibiti. Wallahi ban san ta ba, ka yadda da magana ta.
To amma me yasa mahaifinta yake yin bayanai kamar ya san ka? Irin yana nuna alaƙa ku kamar mai ƙarfi ce.
Kamar yadda ya ce ina zuwa gidansa, a ƙarya yake yi. Amma dai ya zo ofis ɗina mun zauna mun tattauna akan wani business. Kawai ina ganin magwatana ne suke so su yi amfani da shi wajen ganin sai sun durƙusar da ni.
Ba komai, Haji Umar. Zan tsaya tsayin daka sai na tabbatar da cewa mun samu nasara a wannan shari'ar da za mu fara. Kawai dai abin da nake so da kai, ka dage da addu'a.
To, shikenan. Mu je yanzu gida sai ka sauke ni ko?
Za mu fara zuwa gida saboda ina ɗan jin yunwa, ɗan ci abinci sai ɗan yi wanka.
Da mun tsaya a yi wurin masu abinci kawai sai.
Ba to ni gwauro ne da zan tsaya cin abinci akan hanya. Je ɗan ci abinci sai ɗan canza kaya.
Yanzu ita kanta Aisha ka duba ka ga yarinya mareniya Allah. Ba uwa ba uba.
Wallahi bari in ga miki wata magana. Na kasa gane sirrin da yake tattare a cikin zuciyar wannan yaron na. Ko me zai sa ya dage akan wannan magana?
To wani sirri ne? Ga sirri nan? Ka ɗauki yarinya ka kai ta asibiti.
Ta farka ta shaida ta ce kai kai mata cikin nan, iyayenta sun shaida, sannan ka ce to me ya saura kuma? Iyayenta sun sani. Kowa ya shaida cewa kai ne. Kuma sannan ka ce wai ba haka ba, in ba taurin kai ba. Wani sirri ne da shi?
Ah, tunaninsa kawai su je su maka abubuwan yadda za a yi duk duniya ta gama ji a je kotu. Don labari ya ba su. Kaga ya ja mana CD ne tsiya a gari.
Ya tona mana asiri.
Ayya, ayya. Tun da nake ban ko police station ba taɓa zuwa ba. Amma ke zai jawo.
Ya fito da kai.
Umma ni na fito da shi. Ni na karɓo belinsa.
Ah, ni zan daɗi. Usman, ina Ali ne yayi bacci ko ba mu da?
Daddy, na Mommy yaushe za ta dawo?
Momi tana samun tana jin sauƙi, za ta dawo insha Allah.
Duk ɓannan da suka ma a cikin ɗaki. Da ƙyale ku.
Ku tashi ku.
Mun kuje ku ƙarasa wannan abincin.
Ya?
To ya zama bai zama.
Eh, ina tambaya nace wa ya fito da kai?
Umma ni na karɓo belinsa. Kuma ba mu da wani lokacin da za mu ɓata, gobe ya kamata mu shigar da ƙara domin za su iya shigar da ƙara.
Ka ji ko?
Don Allah ina zuwa bawan Allah, don Allah. Batun ƙarar nan da shauransu a bashi. A bashi. In aka kai ƙara wasu abubuwa ne daban kuma ba za ku iya ba tunda duk ba ku da wani shaida za ku yi.
Wannan ba tonon asiri ba abin da za ku ka jawo mana.
Umma, ba tonon asiri ba ne. Hakkina nake son karɓa na ɓata min suna da suka yi da kuma ruguza min dangina.
Wani ɓata suna ga abu ta ya tabbata ana ji ana gani ga abu an faɗa.
Abba, da Umar ya aikata wannan laifin bai da wani dalili zai sa ya ɓoye mu.
Haka ne, duk sai ga komai.
Umma, Allah yana gani ban yi cuta ba. Kuma ko da kowa zai bani ina tare da Allah.
To yanzu ka je gun Aisha?
Na je, ta ce ba za ta ganni ba.
To.
Haba.
Da Allah Umma ku dakatar da komai har sai gaskiya ta fito. Ina mai tabbatar muku da cewa za ta nemi mijinta. Ni zan koma insha Allah.
To shikenan, sai sun kai kotu duniya ta je mu mun yi Shikenan.
A bashi ba shi ne aikin shi.
Mun ji.
Ni zan tafi.
To to. Allah wuta gajiya.
Kaga ban ma daga flag ɗin motar ba. So amma abin da nake son gaya maka shine ina saka instilling in confidence ne a tare da kai. So shine za a samu duk abin da ake buƙata a samu.
Sanda zuwa Hajiya Aisha. Na farin cikin amsa gayyatar kotu da kika yi domin ki faɗi shaida akan abin da kika sani.
Barista, a shirye nake da na faɗi gaskiyar abin da na gani kuma na sani. Don haka ban damu da duk abin da za a faɗi ba.
Kaga abin mamaki. Me ya kawo Aisha kotun nan ko me take sanyi?
Ina tunanin fa kamar sun gayyace ta ne ta zo ta ba da bayanin abin da ta sani game da kes ɗin nan. So amma in haka ne gaskiya ba ta kyauta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya Aisha lafiyar ta kuwa? Wannan wani irin kishi ne ya mantar da Aisha sanin matsayina a wurinta da kuma mutunci na idanta. Lalle na yadda da cewa kishi yakan iya sa mace ta haukace.
Look, Ado, ka kwantar da hankali. Idan dai abin da ka faɗa min gaskiya ne, to babu zancen ka. Insha Allah mu muke da nasara, sannan kuma za ta tafi.
Barista, dole ne in shiga damuwa. Ai abin ganin shi nake kawo mafarki. Wai a ce matata uwar 'ya'yana ita ce za ta haɗa kai da magauta na waɗanda suke son ganin bayana?
Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama in gabatar da shaida na biyu, wato likita.
An baka dama.
Ina likita? Likita, ko za ka iya sanarwa da kotu yadda aka yi Laila ta samu kanta a asibiti?
Laila ta iso asibiti na Asumi bayan da wanda ya kawo ta, wata ko Umar, ya ankarar da mu cewa yana ɗauke da mara lafiya da take cikin haɗari.
Wato yanzu kana so ka gaya wa kotu cewa Umar shi ya kawo Laila asibitin ku?
Shi ya kawo ta.
Lokacin da Umar ya kawo Laila asibiti, ko ya gaya muku tana ɗauke da ciki?
A'a, mu muka sanar da shi cewa tana da ciki.
Da ya kawo ta asibiti, wani irin kati ya yanka mata?
Wato ya yankan mata katin iyali, wata ko family card.
Mun gode, likita. Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama in gabatar da shaida ta.
Wato Alhaji Mahmud Baban Laila.
Ina Malam Mamuda? Bismillah. Malam Mamuda, kai ne mahaifin Laila? Kuma ka san Umar Aliyu?
Ƙwarai. Umar abokin cinikayya ta, saboda na yi hulɗar taki da kamfanin su. Wani kamfani mai suna Jamiu suna yin taki haka da abincin dabbobi.
Malam Mamuda, ko za ka iya gaya wa kotu yadda aka yi san 'yarka?
Eh, wato dalilin cinikayyar da ke tsakani ya sa wata rana na aiki ‘'yar tawa ofis ɗin shi ta kai mashi cek, ta aiko ta an so mana receipt. A wannan wurin da ya santa har ya riƙa biyo ta gida dai haka suna kan mu'amala. Wata rana za ta tafi makaranta, sai ya ce zai je ya aji ta. Daga nan ban ƙara jin ɗuriyarsu, sai dai da wannan al'amari ya faru na ji sa a asibiti ya yi mata ɗan banzan duka kawai wai don ta ce ta ce.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama domin gabatar da tambayoyi ga mahaifin Laila.
An baka dama.
Malam Mamuda, kai ne mahaifin Laila, sannan kuma kai manomi ne. Wace al'ada ce ta baka dama da ka bar 'yarka a ɗauke ta a ringa kai ta makaranta ba tare da yin baiko ba?
Objection, my lord. Wannan tambayar tashi ta saba wa dokokin zaɓa wa mutum al'ada.
My lord, tambaya ta bata saba ka'ida ba, saboda tambaya ta tana kan abin da ake bincike a kai.
Objection overruled. Ka ci gaba da yi mishi tambayanka.
To, ka san zamani ko kuma in ce sake dai irin namu, ganin yana zuwa gidana.
Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama in gabatar da shaidata ta ƙarshe. Malama Aisha, wacce ita ce.